Addini na Allah ne. Karka taɓa jin na ƙasa a zuciyarka wai dan kai ba Balarabe ba ne. Ka dubi Annabi Ibrahim, ya fi kowa daraja cikin annabawan Allah in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ka ji ba Balarabe ba ne. Dan shi Ismail ba Balarabe ba ne. Kenan kakannin Annabi na can ƙololuwa su kansu ba Larabawa ba ne. Saboda haka a wurin Allah ba ruwan shi da yarenka, domin dama saɓanin yaran ma iyawa ce ta Allah. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, wannan wata gwaninta ce ta Allah da ya zama ga mu nan yayi mu iri ɗaya, amma kuma kowa da irin nashi yaran. Jama'a mun fahimta? Don haka ku kiyaye, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kanshi yana yin ingausa. In nace ingausa shine Annabi yana yin larabcin, amma kuma sai ka ji wani lokaci ya koma yana yin wasu yarurruka ko da kalma ɗaya ce. Na haka Imam Bukhari sai da ya kulla babi akan haka, ya kawo cewa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi yare na Farisanci, an kawo mishi kyaututtukan wasu kaya na 'yan mata haka, sai ya dubi wata taguwa mai kyau, sai ya ainihin kira wani dattijo ya ce, kira wance, ina yarka Ummu Khalid? Ya ce tana, sai ce kawo ta, sa mata. Yana sa mata, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ainihin faɗi wata kalma wadda take ta Habashanci ce. Sai Imam Bukhari ya fassara cewa ma'anarta shine hasana, ma'ana Ummu Khalid rigar ta yi miki kyau. Amma da me ya faɗi? Bai faɗi da yaren shi na Larabci ba, sai ya faɗi da wani yaren. Ina faɗin wannan ne domin wasu ustazai saboda imani ya ratsa su, suna ganin cewa yin wani yare laifi ne. Na'am, akwai fatoyi da su Imamu Shafi'i suka yi waɗanda ake ƙarfafar musulmi su yi harshen Larabci, amma baya nuna yin wani yare haramun ne, musamman yaren waɗanda ba musulmi ba. A wannan lokaci Habashawa ba musulmi ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaren su. A musulunci dai babu kabilanci dangane da ni kabila wane ne, wane yare wane ne. Shi yasa za ka zo ka ji a nan take waɗannan mutanen da uwar Ismail suka karya wannan irin kabilancin, sai suka ɗauki ya suka ba Ismail. Su Larabawa ne, shi kuma fa ba Balarabe ba ne. Za ka ji lokacin da ya taso sai ya burge su, ya ba su sha'awa.